Wani ɓoye-ɓoye ya riga ya ƙare. Muna ganin cewa kamar ƙasar mamaya za ta kai mugayen hare-hare kamar yadda ta kai wancan karin ma Jamhuriyar Musulunci, amma fa abin ba haka yake ba. Wannan harin da suke tunanin kai wa Jamhuriyar Musulunci, sun riga sun zauna, sun bincika, sun gama tunaninsu, wato sun gama shirinsu na ƙoƙarin marawa ƙasar mamaya, wato haramtacce ƙasar mamaya baya domin ƙara farmakar Jamhuriyar Musulunci. Amma daga sun yi wannan zaman, nan take Jamhuriyar Musulunci za ta hango zaman kuma za ta tona musu asiri, nan take sai zaman ya ƙare. Tun da aka yi faɗan, aka yi yaƙin 12 tsakanin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar mamaya, tun daga wannan lokacin ƙasashen duniya, wato ƙasashen Europe da NATO da ƙasashen duniya, suke ta ƙoƙarin su samu su san yadda za su yi su kai wa Jamhuriyar Musulunci mugun hari a bayan ƙasar mamaya, wato a bayanta, kamar yadda daman can a bayanta suke, amma ba su fito fili sun nuna suna tare da ita ba, wanda duk mai ke bibiyan yaƙin nan ya san haka ne. To a wannan karan fa, tunda aka yi wannan faɗan, babu ranar da ba za su shirya harin ba. Sai sun yi ƙoƙarin shiryawan, sun tsara komai, kawai Jamhuriyar Musulunci ta hango komai kuma ta gano komai, kuma sun rasa ina take samun bayanan, ina take samun zaman da aka yi, ina take samun irin makaman da za a yi amfani da su, da irin jiragen da za a yi yaƙi da su, da inda za a kai harin. Kawai Jamhuriyar Musulunci ta tona musu asiri. To daga wannan lokacin kuma sai zaman ya ƙare tunda aka yi wannan faɗan. To a yanzu dai sun fara fitowa a matsayinsu, inda suka fito suka tabbatar da cewa duk wani ɓoye-ɓoye da wani marawa ƙasar mamaya baya da wani taimaka mata da sojoji da makamai da kayan yaƙi wanda muke da shi fa ya riga ya ƙare. Inda NATO ɗin, ko kuma ce ƙasashen Euro ɗin, suka yi zama suka ce dole ne mu fito da ƙarfinmu, mu fito da ƙarfinmu kamar yadda muka haɗu muka yaƙi Iraki, wato Saddam Hussein, muka haɗu muka yaƙi Libya, wato Gaddafi. To dole ne mu yi irin wannan zamar in har muna so mu samu nasara a Middle East. Idan ko ba haka ba, muna ji muna gani za mu jawo kanmu abin da za mu zo mu kuka da kanmu. Me ne za mu jawo kanmu abin da za mu kuka da kanmu? A duk lokacin da muka ce za mu laɓe wa ƙasar ma, za mu mara wa ƙasar haramtacce ƙasar mamaya baya ta kai wa Jamhuriyar Musulunci, muna da tunanin cewa za ta samu nasara, amma fa daga ta yi accepting ɗin wannan harin, to mu tabbatar da cewa fa daga wannan lokacin babu sunan wata ƙasa wai ita ƙasar Yahudu, babu wata sunan wata ƙasa ƙasar Yahudu a wannan lokacin. Kuma idan muka ce za mu taso mu shiga, kafin mu ankara ta riga ta gama da ita, ta riga ta gama da ƙasar Yahudu kafin mu ankara. Ko da za mu yi ƙoƙarin ko mu ce za mu zo da ƙarfin mu gabaki ɗaya, kuma za ta juya kanmu, kuma sannan ba tsira za mu yi ba. Suka ce dole ne mu haɗu da ƙarfinmu, mu haɗa ikonmu, mu haɗa makamanmu, mu daina wani ɓoye-ɓoye, mu fito a mafitarmu kamar yadda muka yi a shekarun baya, mu yaƙe ta. Amma jama'a, kuna ganin zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Kun san me yasa ba zai yiwu ba? Duk zaman da suka yi, da duk ɗan leƙen asirin da suke turawa Jamhuriyar Musulunci, da duk zaman da suka yi, da duk wani assassinating ɗin da suke tunanin za su yi wa Jamhuriyar Musulunci, Jamhuriyar Musulunci da duk wannan makircin da suke ya haɗawa a ƙasashen duniya su samu nasara, to idan suka zo Jamhuriyar Musulunci, a kullum sai sun yunkurin haɗa irin wannan makircin sama da kashi 10, amma Jamhuriyar Musulunci sai ta lalata kusan 90, da ƙyar ne za a samu guda ɗaya nasara. Tun da aka yi yaƙin 12, babu ranar da Jamhuriyar Musulunci ba ta kama 'yan leƙen asiri da bama-bamai, 'yan bindiga, 'yan waye. Babu rana. Idan an ce tana kamawa sama da so 20 ko so 30 a kullum, ba a musu. Sai an yi nasara ne guda ɗaya za su yi nasara a kai, amma guda 10 nan gabaki, guda tara nan gabaki ɗaya Jamhuriyar Musulunci sai ta gane, sai ta gano, ta kama. To wannan abin yana ci musu tuwo a ƙwarya. Sannan ita kuma idan ta yi musu, saboda tauraron ɗan adam na Jamhuriyar Musulunci suna tunanin ya fi kowane tauraro ma ƙarfi a duniyar nan da leƙen asiri da kuma shiga ya ɗauki bayanan, ya saci bayanan sirri na ƙasashe, wanda a yanzu Jamhuriyar Musulunci ba wai ƙasar mamaya kaɗai take satar asirinta ba, a'a, duk inda Europe suke, waɗanda suke taimakawa ƙasar mamaya, to tana satar asirinta, tana satar, tana assassinating ɗinsu, tana ɗauko bayanansu duk zaman da suka yi na duk duniya. Kuma babu wani taura, babu wata kwamfuta ko kuma wata na'ura wanda za ta gano cewa ana naɗan bayanansu. Kuma sannan tana bibiyan da duk wanda take ganin cewa shi babba ne, tana bibiyan makwancinsa, tana bibiyan inda yake rayuwa, tana bibiyan da duk wani mahallansa, wanda already kuma tana fitowa tana ɗan shagube, tana nuna cewa muna kallon ku. Daga lokacin da suke tunanin cewa za su rubdugo mata, to duk wasu wanda suke tunanin cewa sun yi wannan zaman, to fa suna cikin hatsari. Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da makamanta ta kai musu hari har cikin gidansu, ba fa ƙasar mamaya ba, ga baki ɗaya Europe, kuma ko da ƙasar America ce ɗin ce.
To shine suka yi zama suka ce duk wani laɓe-laɓe da wani ɓoye-ɓoye ba zai taɓa yiwuwa mu ce za mu goya wa ƙasar mamaya baya domin ta samu nasara a ƙasar Iran ba. Ƙasar Iran ta fi ƙarfinta. Dole dai mu ɗin za mu fito da sunanmu, mu fito a matsayinmu, mu fito da makamanmu, mu tunkare ta lokaci ɗaya domin mu kai ta ƙasa. Amma idan muka ce za mu yarda mu kai wa ƙasar mamaya hari, za mu yadda mu ba wa ƙasar mamaya ƙarfi ta kai mata hari, to daga zaran ta yi accepting fa, to ita babu ita, kuma mu kanmu muna cikin hatsari, saboda irin shirye-shiryen da muke, da irin zaman da muke, da irin tsarin da muke. Ta ina Jamhuriyar Musulunci take samun bayanan sirri? Ta ina take ɗaukan hotunan inda muke zama? Ta ina take assassinating ɗin bayananmu, take assassinating ɗin manyanmu ba tare da ta kai musu hari ba, amma za ta nuna duniya cewa ina kallon su? To dai a yanzu haka muna tunanin wannan harin da za a kai ba za a tsaya a bayan ƙasar mamaya ba. Ba za a ce wai jamhuriya a ƙasar mamaya ce ta kai wa Iran hari ba, sai dai a ce ƙasashen NATO gabaki ɗaya sun haɗu. Amma fa har yanzu ba wai haɗuwan ne ba za su iya ba, za su iya, amma ba akwai wasu muga manya-manyan giwaye guda biyu wanda su kuma ba su san irin shirin da suke yi musu idan suka yi ƙoƙarin taɓa Iran ba. Wato idan ka ce China kuma ka ce Rasha, duk da dai a bar Rasha tana nan tana fama da nata, a koma China kawai, a zo kuma kan Afghanistan, a koma kan Bangladesh, a koma kuma kan Pakistan, duk da wa'annan ƙasashe ƙananan ƙasashe ne, China kawai. To suna tunanin cewa idan suka kai wannan, ba su san irin kallon da ƙasar China za ta yi musu ba, za ta shiga ne ko kuma za ta taimakawa Jamhuriyar Musulunci ne, ko kuma iya makamin da suke Jamhuriyar Musulunci ta isa su yaƙi wa ta yaƙi wa'annan ƙasashen. Saboda haka a ci gaba da addu'a, wannan karan ba irin wancan karan ba ne. Ubangiji Allah ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. Wato a duniyar nan idan kana bibiyan wasu kalan labarai ko sai kai tunanin cewa wasu mutane ba su da hankali, kawai dai Allah ya su da siffar mutane ne, amma ba su da hankali. A ɗazu-ɗazu nan muka hango cewa ƙasar American da kuma ƙasar mamaya, wato ƙasar Isra'ila, suna ta ƙoƙarin kwashe jama'ansu da suke Dubai da kuma sauran ƙasashen Larabawa. Da kuma sauran ƙasashen Larabawa, suna ta rufe ofishin jakadanci da na diplomasiya da dai sauran manya-manyan ofisoshinsu da kuma sauran manya-manyan mutanensu waɗanda suke aiki a wannan ƙasashen Dubai da kuma sauran makotanta gabaki ɗaya. Hakan ya biyo baya ne inda ake tunanin cewa za su kai manya-manyan har-hare ma Jamhuriyar Musulunci, duk da dai abin da suke ta kitsawa a kullun kenan Jamhuriyar Musulunci take ganewa. Idan suka tabbatar ta gane, sai kuma su sake shirya wani. To wannan karan dai muna tunanin cewa sun gaji su shirya ga Jamhuriyar Musulunci ta gano su rusa. To wannan karan ana tunanin cewa za su yi amfani da dukkan base ɗin ƙasar da yake Middle East gabaki ɗaya su kai wa Jamhuriyar Musulunci. Wato ba wai su haɗa ba kamar yadda suka yi wancan harin suka yi amfani da base ɗin ƙasar Dubai ba. A wannan karan ana nufin gabaki ɗaya inda suka san cewa akwai base ɗin American, akwai base ɗin ƙasar Yahudu, akwai base ɗin ƙasashen Turawa gabaki ɗaya. Saboda duk wannan ƙasashen da kuke ji ana cewa wannan ƙasa akwai base ɗin American, to fa akwai base ɗin Faransa, akwai na Ingila, akwai na Germany. Dukkan ƙasashen nan na Middle East gabaki ɗaya, ba wai na American ne gabaki ɗaya ba. Amma abin da zai baku mamaki shine kuma he suka zo suna kwashe mutanensu, su kuma waɗanda za a yi amfani da ƙasar su ɗin a yaƙi Jamhuriyar Musulunci, su kuma suna nan a cikin da mutanensu da komi. Wato idan jamhuriyar, dan Allah ku jin rashin hankali jama'a, idan Jamhuriyar Musulunci ba ta samu nasara akan harin da za su kai ba, Jamhuriyar Musulunci ta dawo da martani, ta zo kuma ta ƙara kashe al'ummar da suke wa'annan ƙasashen da suka haɗa kai domin yaƙar Jamhuriyar Musulunci. Wayanda kuma ake faɗan don su, wayanda aka tusa wannan sauran ƙasashen su Dubai da suka tarɗin wanda suke taimaka musu don su dan asa samu nasara a Jamhuriyar Musulunci, sun kwashe mutanensu, su kuma sun bar ku. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci idan ta kawo hari kuma ku ɗin ku za ta kashe. Dan Allah, wani irin tunani ne wannan na ɗan adam? Shi yasa idan kuna kallon wannan faɗan ku sai ku rasa mutane ina hankalinsu yake. Mutanen nan sun zo sun jibgu a ƙasar ku, sun kawo muku masifa a ƙasar ku, kuna ganin ku da su uwa ɗaya uba ɗaya ne, kuma suna ƙoƙarin yin wata tsokana, tsokanan da su kansu suna tunanin cewa za su yi nasara ko ba za su yi nasara ba ne. Amma ga shi nan wai sun zo kafin su yi wannan tsokanar sun zo suna kwashe iyalansu, suna kashe, suna rufe ofisin jakadancin su, suna kwashe duk wasu abubuwansu, suna fita da shi a ƙasan. Yani idan an kawo hari, ko da ma harin ya yi nasara ko da su ba su yi nasara ba, an zo an rugurguza ƙasar, to ku za a kashe su dai sun kwashe kansu. Dan Allah ku ga wani jahilci ana, ku wani jahilci ana. To nan take dai muka hango jagoran juye-juyen halin Musulunci, wato Ayatollah Ali Khamenei, inda ya fito ya tabbatar da cewa duk wani sako da ke Jamhuriyar Musulunci da su wasu ma'aikata da duk wani force da duk wani wayanda suka tabbatar da cewa mayaka ne, to su shirya a cikin shirin su.
Akwai yiwuwar cewa za a iya kai musu hari yau ɗinnan zuwa gobe, inda ya bada umarnin cewa duk inda aka ga hari ya faɗo, to ba ya ƙoƙarin mai da martani wannan guru. Ba wai a ƙasar mamaya kaɗai ba, ba a Europe kaɗai ba, ba a Middle East kaɗai ba, a kowace ƙasa ce. Duk inda hari ya taso, aka tabbatar ga inda ya taso, to kar a tsaya neman izini. Ya riga ya rubuta jan takarda, ya bada oken cewa ana gani to ai ƙoƙarin kaiwa, ai ƙoƙarin kaiwa. Dan yanzu haka jama'a, jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, a cikin shirin ko ta kwana take, a cikin shirin cewa tana shirin ta ga ta ina walƙiyan makamai za su fito mata, ta ina zai fito mata. Cikin gida dai, cikin ikon Allah, jamhuriyar musulunci ta gama da komai. Duk wa'annan masu leƙen asiri da wannan 'yan ta'adda din, a kullun a cikin kashi 10, kullun sai ta kama kashi 9, sai ta kama kashi 10 nan. Sai an yi sa'a ne kashi 1 zai kai hari. A kullum tana ta fitar da baki, don kowa ɗazu-ɗazun nan ta fitar da 'yan Afghanistan sama da mutum miliyan 1.500. Wa'annan wa'anda suka shigo ƙasar ne wanda suka zo da niyyar neman kuɗi, wanda kuma bata yarda da su ba. Majority an kama 'yan leƙen asirin ƙasar Yahudu a ciki, ta fitar da su. Akwai na Afghanistan, akwai na Pakistan, akwai na Azerbaijan, akwai na Bangladesh, a dai sauran ƙasashen nan masu zuwa neman kuɗi duka akwai, wanda nan gaba kaɗan za ta fitar da su su ma gabaki ɗaya, ta tsaya ta killace ƙasarta, sannan kuma ta jira abin da zai faru. To wannan abin ne yake ci musu rai, suke ganin cewa dole ne su fito a yi ta ta ƙare. Saboda haka a ci gaba da yin addu'a da taya jamhuriyar musulunci a cikin da addu'a. Ubangiji Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a wato jama'a, a zaman da aka gudanar a ƙasar Turkiya, wanda shugaban ƙasar Turkiya a Erdogan ya gudanar, wanda ya gayyaci su Masar da su Dubai da su Qatar da dai da su Jordan da dai sauran ƙasashen Larabawan yankin Khalij gabaki ɗaya, inda suka fito suka sanar da cewa a shirye take su haɗa ƙarfi da ƙarfe, su haɗa ƙarfin sojojinsu da ƙarfin yawansu da ƙarfin ikonsu na ƙasashen yankin Khalij, su kutsa cikin Gaza domin yaƙar 'yan uwanmu na Gaza, wato domin yaƙar sojojinmu, sojojin musulunci waɗanda suke aikin jihadi a Gaza. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da suka fito suka gargaɗi dakarunmu, dakarun musulunci, da cewa su fito su ajiye makamai a ƙarƙashin shugabancin Abdullahi Abbas, wato shugaban Yahudawa, wanda Yahudawa suke masa kallon shine shugaban ƙasar ba Falastin kenan. Wato wai domin idan suka ajiye makamai, suka miƙa wuya, suka miƙa kansu, sai a zo a 'yantar da Falastin, a gina ta, sannan a tsara mata duk wani tsari ta zama ƙasa mai cin gashin kanta. Inda wa'annan ƙasashen a ƙarƙashin shugaban ƙasar Turkiyya suka fito su gudanar da cewa sun daɗe suna kira ga dakarun musulunci su ajiye makamai, domin su za su taimaka musu a gina Gaza, kuma su za su taimaka musu wato a 'yantar da Falastin. Amma dakarunmu sun ƙiji, sun ƙiji kuma sun ƙi ajiye makamai. Asali sai bugawa suke ta yi da dakarun Yahudawa, inda suka fito suka ce to wannan kiran da suka yi fa yanzu ya zo ƙarshe, za su fito da ƙarfinsu su shiga Gaza domin yaƙarsu. Jama'a, kun san me yasa? Wallahi saboda dakarunmu sun zame musu ciwon ido. Duk da mun san da cewa daman ba wai ƙasar mamaya ce kaɗai take yaƙar dakarunmu na musulunci ba, a har da su ɗin. To yanzu ne dai suke so su fito su ma da ƙarfinsu ga baki ɗaya su kutsa domin su shiga, domin abin ya yi yawa. Sun ba da taimakon sojojin an kashe, sun ba da taimakon makamai, makaman ba a samu nasara ba, kuma kullun ƙara samun baƙin jini suke, kullun sunansu ne yake ta ƙara lalacewa, asalin munafurcinsu na munafukan musulmai ne yake ta ƙara fitowa. Kuma sannan ga ƙasar Yahudun ta buga, ƙasar Amerika ɗin ta nuna ƙarfinta, ƙasar mamayan babu irin ƙarfinta da bata nuna ba. Duk lokacin da aka ce sojojin mamaya sun shiga cikin Gaza, wallahi azum ba sa fitowa. Asali a 'yan kwanakin nan ma, a jiya jiyan nan ma, sama da mutum bakwai ne suka harba kansu da kansu saboda zunzurutun masifar da suke fuskanta a cikin Gaza, kansu da kansu, saboda ba sa zato ba sa gani, sai dai su ga kawai bullet ya tashi da su, sai dai su ga sun taka bom ya tashi da su, sai dai su ga kawai motar su ta yi sama. Ba su da aiki, su da suka je yaƙi kuma su ake yaƙar su. To yanzu tira ta ci bango, dole ne musulmi ya tsaya a matsayinsa musulmi, munafikin musulmi ya tsaya a matsayinsa na munafikin musulmi. Dole ne Yahudawa masu rigar musulunci su fito a asalin Yahudawansu, kuma dole ne musulmi masu rigar musulmi su fito a matsayin musulmansu. To dai a yanzu munafikan musulmai sun riga sun gama zama cewa sun gaji da taimakawa ƙasar mamaya, sun gaji da irin tsanarsu da ake yi. Ya kamata su fito su ba da ƙarfi, su nuna duniya cewa ba ko ina ba kowa bane matsalar Gaza. Wa'annan dakarunmu da suke so su yanto kansu, wayanda ake kashe su sama da shekara 80, ake kashe iyayensu, ake bin su, a zama komai sai ƙasar mamaya ta ba su iko sannan su samu. Wanda suka fito neman yancin su yau su ne aka ɗauka a matsayin 'yan ta'adda.
Har ake tunanin cewa su wa'annan ƙasashen musulman su ne za su taimaka masu yaƙe su. Jama'a fa, ƙasar dakarunmu na musulunci ba 'yan Shi'a ba ne, dakarunmu na musulunci ba sufaye ba ne, dakarunmu na musulunci ba 'yan ɗariƙa ba ne, dakarunmu na musulunci ba ahalin sunna ne, wato 'yan Izala ne. Kuma duk wa'annan ƙasashen da suke mara wa ƙasashen Turawan nan baya, ga baki ɗaya ɗariƙar sunna suke bi. Ya kamata su mara 'yan uwansu baya ne, ko kuma ya kamata su mara Yahudu baya ne? To a yanzu sun fito ga dangadan Yahudawan. Yanzu ƙasar Yahudu za ta koma ta huta, ta janye sojojinta. Yadda ake kashe sojojinta, yadda ake sojojinta suka rasa yadda za su yi suke kashe kansu, to za su koma gefe. Ƙasar Turkiya da sauran munafukan ƙasashen Larabawa su ne za su shigo ga baki ɗaya. Nan ma sai a yi na namu na namu, wato mu kashe kanmu da kanmu. Duk da dai mu mun tabbatar da cewa ba wai kanmu da kanmu za mu kashe ba, a'a, arna ne za mu kashe a matsayin da rigar musulunci, rage iri za a yi. Saboda haka dakarunmu dai sun tsaya tsayin daka, sun ce ko taku ɗaya suka yi suka shigo cikin Gaza, to su tabbatar da cewa abin da ya faru da ƙasar mamaya shekara 2 da ta wuce, wanda har yanzu bata samu nasara ba, kuma har yanzu iban gawakin sojojin suke, to su ma fa wannan layin za su biyo. Duk da dai ba san irin ƙarfin da za su zo ba. To shi yasa muka ce muku wannan karan babu maganar ɓoye-ɓoye, babu maganar munafurce munafurce, babu maganar ina nan ina na. A dole ka fito a matsayinka na musulmi. In kai munafiki ne, dole ka fito a matsayinka na munafiki. Layin Yahudawa zaka bi ko kuma layin asalin musulmai zaka bi? To saboda haka gashi nan dai lokaci ya fara matsowa, abubuwa suna ta matsowa, kuma ta ko ta ina kowa bangaranci yake ɗauka. A lokacin da 'yan Europe suke so su yi yunkuri su tara wa jamhuriyar musulunci, su kuma yankin Middle East suna ta ƙoƙari su kutsa Gaza domin su ƙarar da dakarun musulunci, kuma Allah da ba za su ƙarar da su ba. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya ƙara nuna mana munafukan musulmai. A yanzu fa babu wata ƙasa da take cikin tashin hankali irin India, saboda India tana tsakiyar makiyanta, kuma ta riga ta duba cewa idan ta biye wa ƙasar American da ƙasar Yahudu fa, wannan makiyan nata za su samu nasara a kanta. Kuma sannan duk irin maganganun da ƙasar American take faɗa mata fa, ko kuma suke cewa tana da ƙarfi ko za su taimaka mata fa, ta gano cewa wannan abubuwan da suke cewa za su taimaka mata fa, su kansu ba su yi wa kansu magani ba, barantana ita su taimaka mata. Kuma a lokacin da suke ita ƙasar America ɗin take tilastawa ƙasar India akan ta rabu da ƙasashen da suke so su gina Indiyan ko kuma su haɗu su ceto zaluncin da ƙasar America take musu, amma da yake Indiya ɗin azzaluma ce, ita zaluncin take ta ɗauke shi a matsayin halak, take ta ƙoƙarin janyewa. A lokacin ita kuma ƙasar America take ta turo mata muradai, ita kuma Indiya ta tabbatar da cewa idan ta biye wa'annan muradan fa, to fa za a kai ta a baro ne. Dan a yanzu haka tsamin dangantaka sai ƙara lalacewa yake tsakanin Indiya da ƙasar America, ta inda ɗazu-ɗazun da muka hango Trump, inda ya fito ya tabbatar wa duniya cewa harkar kasuwanci tsakanin shi da Indiya ya mutu ga baki ɗaya. A inda Indiya kuma ta fito ta ce akwai wasu makamai da ta daɗe tana bi, wato irin jiragen sama nan F-13 da F-15 da F-35 ɗin nan, inda ta ce ta fito ta janye siyarsu ga baki ɗaya, inda ta ce ta gano wannan jiragen kusan da su da kwalaye kusan ɗaya ne, wanda da ana musu ikirarin cewa a duk duniya babu jirage a tsabibai irinsa, amma yaƙin Middle East da kuma yaƙin Cambodia da Thailand ya nuna wannan jiragen ba su da wata daraja, inda take ta janye. Ƙasar India ana ita American tana so lalle ilalla ta raba ta da ƙasar Rasha, musamman wannan ƙungiya ta su ta BRICS da suke so su haɗa, inda ƙasar India duk noke-noken da take da duk munafurce-munafurcen da take da duk yanda take so ta tsaya a nan ta tsaya a can, inda su ƙasashen BRICS ɗin suka gano cewa ba zai taɓa yiwuwa ka tsaya a ka yi munafurci ba, dole ka tsaya a can ko ka tsaya a nan, inda har ma suka fito suke ƙoƙarin cire Indiya ga baki ɗaya. Idan kuma aka ce za a cire Indiya ga baki ɗaya, ita kuma Indiya ba za ta samu muradanta da take samu a sauran wannan ƙasashen, wato Rasha da sauran ƙasashen ba. Ita kuma American ba za ta iya ɗaukan nauyin abubuwan da ƙasar Indiya take amfani da shi ba. Kuma sannan idan in American ɗin ta ziga ƙasar Indiya ɗin, ma'ana tana so ta tunkari wato irin su Pakistan, irin su Bangladesh, wanda a yanzu suka taso da ƙarfinsu kuma duk suna makotaka da India, to idan suka yi wasa wannan ƙasashen za su iya kai India ƙasa, ko kuma in ce sun kai. Uwa uba kuma ga ƙasar China, wanda ita ma tana boda da India, wanda ita kuma wannan giwa ce. Kuma an tabbatar da cewa idan har munafurcin India ya fito ga baki ɗaya fa, To ita fa tana tsakiyar makiya ne gabaki ɗaya. To shi yasa a yanzu India take ta sara tana duba bakin gatari. Kullun tsamin dangantaka ne yake ta ƙara barewa tsakaninsu da ƙasar American tun bayan zigan da ƙasar American ta yi mata, wato ta tunkari ƙasar Pakistan. Tun daga wannan lissafi ya fara damewa ƙasar India. A yanzu dai ana tunanin cewa za ta iya dawowa ta ba hanya. In kuma ta ƙi yadda, to fa yanda ƙasar American za ta tafi, ita ma haka za ta tafi. Asali ma ana tunanin cewa ita sai ta riga ƙasar American tafiya, saboda Bangladesh ta taso, Pakistan daman ta santa, ga kuma sauran ƙasashen nan. Saboda haka dole ne dai, ko kai musulmi ne ko kai arne ne, dole ka tsaya a zalunci ko kuma ka tsaya a adalci. Saboda haka lokacin adalci ne ya riga yi. Maganar zalunci ya riga ya ƙare, ya ci kasuwarsa, an gama sa. Saboda haka wannan manya-manyan ƙasashen duniya ne fa suke gwabzawa, ina ga kuma an faɗo ƙasashen Afirka, kin ji alaye. To saboda wai me yasa ɗan Nijar a duk inda yake yake dakewa a matsayinsa na ɗan Nijar, baya canzawa? Me yasa kuma baya ɓoye kansa? Ko da zai ka samu wata matsayin da ya kai wani matsayi, ba zai taɓa ɓoye kansa ko kuma ya canja ƙasarsa ko kuma ya fito wani abu, sai dai idan ya zame masa dole. Amma mu 'yan Najeriya za ka same mu, mu jauratin mu, in muka samu dama to ƙoƙari muke mu ware kanmu ma ga 'yan ƙasar mu ko kuma mu ware kanmu ga ƙasar mu. In kuma muka samu dama, ba ma so mu ƙulla alaƙa da 'yan ƙasar mu. Jama'a, ina magana da wanda suka yi yawon duniya ne. In ka san kai ba ɗan yawon duniya ba ne, kai gaba. Na rantse da girman Allah mu canja, wallahi mu canja. Idan muka ce a haka za mu tafi mu 'yan Najeriya, to wallahi a cikin a ɗaiɗaice ba mu da daraja a ƙasashen duniya. A haka za mu tafi, ba mu yi daraja a ƙasar tamu ba, kuma a ƙasashen duniya ma ba za mu taɓa yin daraja ba, musamman a gun waɗanda muka zo gunsu. Don idan aka ce mu 'yan kaza ne, to tamkar annoba annoba muke. Ban tabbatar da haka ba sai da na tsaya na nutsu, na hango baya, na haɗa hujjojina, kuma sannan zan gaya muku. Abu na farko shine ɗan Nijar, duk inda ya ce maka shi ɗan Nijar ɗin nan ne fa, ashe wannan cewa shi ɗan Nijar ɗin nan yana ƙoƙarin kare ƙasarsa ne. Ko da laifi ba zai taɓa yadda, ko da ya samu damar cuta ko zalunci ko ha'inci, ba zai taɓa yadda ba ya yi wannan zaluncin ko kuma ya yi wannan ha'incin, saboda me? Ya dangana kansa da ƙasarsa. Saboda me? Kar ya tafi a ce ai ɗan Nijar ne ya yi kaza. Shi yasa majoratin ƙasashen Larabawan nan da ƙasashen Afirka nan zaka je ka same mu sun fi mu yawa a gurin, kuma sun fi mu zama 'yan ƙasa a gurin, sun fi mu samun damar hanyoyin mallakan abubuwa na ƙasa, amma za ka samu babu ruwansu da wannan abubuwan, amma sun tsaya a kan ƙasarsu. Za ka iya zuwa wata ƙasa kana buƙatar takarda ko wata takarda ko ma ka zama ɗan ƙasar. Idan ka je, wallahi wanda za a fara tura ka wajen shi za ka samu ɗan Nijar ne, kuma yana nan a matsayinsa na ɗan Nijar, bai canza ya zama ɗan wannan ƙasar ba, kuma shi zai ma hanya kai ka zama ɗan wannan ƙasar, amma shi yana nan wanda ba ɗan ƙasar ba. Amma majority mu kuma idan ka same mu, kai ko da a ma'amala ce ta rayuwa, za ka samu ɗan Nijar da masu kuɗinsu da ɗalibansu da wanda suka zo neman kuɗinsu ba sa nuna wani girman kai ko kuma wani bambanci, ko kuma kai leburanci ka zo ta ƙasa ka zo, ni karatu na zo, ko kuma ni ɗan babban ɗan kasuwa ne. Ba za ka taɓa ganin haka ba. Za ka same su kansu a haɗe suke, za su iya zama su zauna su yi hira, kuma za su iya tafiya da leburan da ɗan dakon da waye su je cikin safarar ƙasarsu su zauna, kuma safarar ƙasarsu ta karɓe su, ta dinga zama tana kallon kukansu su zauna, wanda ba za ka taɓa ganin haka a duk yawon da za ka yi a Afirka nan, a ƙasashen Turai ɗin nan ba. Ka samu baƙo ba wanda ya zo karatu ba, ko kuma wanda yake wani babban ɗan kasuwa ba ne ya zo, wanda dai ya shigo illegal, ya shigo haka ta ƙasa ta taharim, ka same shi yana zuwa safara, safara tana da bashi dama ya zauna a yi hira da shi. Wallahi ba za ka taɓa samu a safarar Najeriya ba. In ka je ma koran ka za a yi. Kai ko ɗalibi ne aka ce maka yau ka shiga ƙasar da akwai ɗalibai 'yan Najeriya, in har kai neman kuɗi ka zo, to wallahi za ka same su gudun ka suke yi, ba sa son su haɗa jiki da kai ka zama su ɗin. Saboda me? Suna saboda kai ɗin suna ganin cewa kai ba komai ba ne, su ne komai. Kuma ko da yanzu zaka je ka samu, yanzu maka misali da Masar da Sudan. Yanzu idan ka je Masar, zaka samu ɗaliban da suke karatu na Nijar, zaka same su duk ran Alhamis ko kuma ranar da ba sa karatu, za su zo anguwar Hausawa ta 'yan Nijar. Har meeting suke, suna zama da ɗaliban da waɗanda suka zo neman kuɗin, kuma an zazzauna a je har gaban safara. Haka idan ka zo Sudan, haka idan ka je Ethiopia, haka idan ka shiga Djibouti, haka idan ka je Eritrea, haka idan ka tsallaka ka shiga Yemen.
Duk za ka same su ba wani bambanci, babu wani kabilanci, babu wani cewa ni dan mai kuɗi ne, dan waye. Amma ɗan Najeriya za ka haɗu da shi, idan ya fahimce ka kai ya ku bayi ne, wallahi kallon ka ma ba zai yi ba, ko kuma ya dinga ma kallon kaskanta. Wannan abin da yake rili yake ranmu ne. Kuma sannan a ɓangaren cuta, ba za ka taɓa samu ɗan Nijar ka ba shi amana ya ci amanar ka ba. Ba za ka taɓa samu ba, saboda me? Yana da damar da zai ci amanar ka, yana da damar da zai ha'ince ka ɗin, amma baya so ya ci amanar ka. Idan ka tashi kwatance ka ce ɗan Nijar, shi wannan ne baya so. Ya yadda kai ka ci amanarsa, amma shi bai yadda ya ci amanar ka ba. Wannan abun ni kaɗai na gano wannan abu, kuma da yawa sun gano. Ashe shi yasa suke kafewa akan ƙasarsu. Amma yau da zaka je ka ɗauko ɗan Najeriya, ka ɗauko ɗan Nijar, ka haɗa su, kowanne ka bashi aiki, na rantse da Allah babu wanda zai fara cin amanar ka sai ɗan Najeriya. Ɗan Nijar ɗin nan, ko da zaluntarsa kake yi, wallahi haka zai ci gaba ya ta maka biyayya, ya ta maka biyayya, kana sa shi aiki yana ta yi har illa masha Allah, amma dai ba zai taɓa yi maka abun kunyar da zaka ce masa Allah wadai ba. Amma banda 'yan Najeriya mu, ya kamata mu gyara wallahi. Kuma wannan abun ba fa wai wa'anda suke yawon duniya kaɗai, wanda suka shiga yawon duniya suke kaɗai, wanda in ka je wani gurin ma baka so ma a ce maka ɗan Najeriya ne, ƙoƙari kake ka canja, ƙoƙari kake ma ka ɗan kare kanka. Ko da a Najeriyar kake, in ka ce za ka haɗa alaƙa da ɗan Najeriya ɗan Nijar, wanda zai fara ci maka amana shine ɗan Najeriya, ko da ku kana ganin cewa ka yarda da shi. Majoratin ma haka, a cikin kaso 100n mu, wallahi kusan kaso 99 duka maha'inta ne, kaso 1 ne za ka same shi azzalumai. A Nijar kuma a cikin kaso 90, a cikin kaso 100n mu, kaso 99 kowa suna kare mutuncinsu, suna kare mutuncin ƙasarsu, ba sa so su jawo ƙasarsu Allah wadai. Kaso 1 ne kawai za ka samu waɗanda su irinmu ne 'yan Najeriya. To saboda haka da Allah jama'a mu gyara, wallahi mu gyara, na rantse da Allah mu gyara. Yau ba in dai kana so ka ci gaba, wallahi zalunci da kuma cin amana ba inda zai kai ka. Duk nisan da ka kai, duk arzikin da ka samu, duk kuɗin da ka samu, duk sunan da ka samu, in dai ta ɓangaren wai zalunci da cin amana za a ƙare, wallahi ƙarshe sai ka yi ƙasa. Shi yasa kullum muke cikin wahala, shi yasa kullum girman kai da ɗagu da ɗagawo. Yau ko ɗan Najeriya kake ganin yana dadike maka, yana dadike maka, yana dadike maka, wallahi azin akwai wata baiwa a tattare da kai, ko kuma akwai wani abin da yake so ya cimma a wajenka. Yana samun damar wannan abun, to shikenan kai da shi kun yi baran-baran. Amma wallahi ɗan Nijar ba zai taɓa maka yadda, ba zai taɓa maka wannan ba. Shi yasa duk inda zaka je ka same su a wata ƙasar sun zauna shekara 20, shekara 30, shekara 40, ga 'ya'ya, ga iyalai, ga komai sun mallaka, amma fa suna nan a matsayin su na 'yan Nijar, komun su na Nijar yana nan. Zaka samu ɗan Najeriya shekara 30, shekara 40 ya juye ya zama ƙasar ma, ya zama ɗan ƙasar ma. Idan ka ce masa ɗan Najeriya ma, wani ya zage ka. Saboda me? Saboda zunzurutun kalib ɗin namu ba kyau, zuciyar tamu ba kyau, kowa inci ne a gabansa. Ya kamata mu gyara. Wannan shine kaɗan daga cikin dalilin da yasa na gano cewa me yasa kuma ko da kai ɗan Najeriya ne ka je ɗan Nijar, ko suka kore ka, ko suka zage ka, ko kuma suna dan ni sun taɓa kora na a wata ƙasar, amma sai yanzu na gano dalilin da yasa suka kore ni. Wallahi suna yi ne saboda kar in jawo musu jarfa, saboda kar a zo a sanni in je in ɓamɓaro wani abun da zan ɓamɓaro, ƙarshe kuma a zo a haɗa da mu da su ɗin gabaki ɗaya a zage mu. To shi kuma ɗan Najeriya in dai zai samu dama ka bashi amana ka yadda da shi, a cikin kaso 90 wallahi kaso 1 ne mutumin kirki. Kaso 99 nan kowa ya samu dama sai ya cuce ka. Kuma ba wai kar ka komun imaninsa, komun addininsa, kai ko daga cikin wace firka ya zo, kar ka sake ka bambance, ba abin yadda ba ne, wallahi ba abin yadda ba ne. Amma wallahi yau aka ce maka ɗan Nijar, in dai ya amsa sunansa ɗan Nijar, wallahi al'azin ka bashi amana, ko za ka ajiye dukiyar da za ta ɗaga shanu, ko kuma damar da za ta tada sama, wallahi da dai ya tafi a ce mai ɗan Nijar ne yayi, gware ya zauna yayi gadinta, gware ya mutu akan dukiyar ka zo ka same shi matacce ya a garin kare dukiyar ka an kashe shi, gwara haka, amma ba zai zalunce ka ba. Amma mutanenmu da na gidanmu da na wajenmu, duk wanda ya kowa ƙoƙari yake samu dama ya ci amana, kowa ƙoƙari yake ka dan jawo shi ya ci amana. Ya kamata mu gyara wallahi, ya kamata mu gyara, ya kamata mu gyara wallahi. Allah ya sa mu. Wato a rayuwa na ku ban taɓa ganin gidadawan mutane kuma marasa hankali ba wallahi kamar TikToker na Maiduguri. Wasu daga cikinsu jama'a, wanda ni na gani a idona, su sun san kansu. Idan ba ku manta ba, wani bidiyo na gani shekaran jiya jiya a Maiduguri aka yi shi, ko kwana 10 bai yi da wannan bidiyon ba. Yan Boko Haram sun kama wasu Kanurai, tambaya ma ake musu da yaren Barbarcin.
Bayan sun, duk wanda yake Maiduguri ya ga wannan bidiyon. Bayan sun musu wannan tambayoyin, haka suka harba na harbewa, suka ware sama da mutum 30, suka tona rami, haka suka sa dogayen wuƙaƙe suka musu yankan rago. Duk wanda yake bai wuce sati ɗaya ba ya ga wannan bidiyon, har na sharhi akan shi, dan dai Facebook da TikTok sun sauke min bidiyon ne. Amma kaf celebrity Maiduguri da yake daƙiƙai ne, jahilai ne, ba dan Allah suke abin su ba, ba gwagwarmaya suke dan Allah ba, babu wanda ya fito ya Allah wadai ko kuma ya nuna wa gwamnatin Najeriya ko kuma ya nuna wa gwamnatin Maiduguri cewa fa abin nan bai kare ba, ya kamata a dakatar da shi. Kuma wa'annan mutanen fa wa'anda da a cikin gari suke sun yi gudun hijira, haka gwamnati zo ta gargaɗe su, ta ce an samu zaman lafiya, aka maida su jeji. Yanzu haka ana nan ana musu yankan rago, ana musu kisa. Amma ga baki ɗaya kaf TikToker na Maiduguri ba wanda ya taɓa fitowa ya Allah wadai ko kuma ya fito ya ce bai kamata a yi wannan ba. Allah tsine muku albarka, shegu jahilai kawai. Amma mi wai sai gashi an kama wani wanda ba ɗan garinsu ba kuma ba ɗan wajensu ba, wanda duk wanda ya tabbatar da cewa kama shi nan da aka yi, an tabbatar da ba yanka shi za a yi ba kamar yadda aka yanka 'yan Maiduguri, ba kashe shi za a yi ba kamar yadda aka je, ba a cikin tike za a je a ɗaure shi, a wulakantar da shi a jeji, ruwan sama ya dake shi, sauro ya cije shi, maciji ya sare shi, irin yadda aka yi wa mutanen da aka kama a Zamfara. Duk wanda ya san wannan ba za a mai wannan ba. Amma saboda zunzurutun takaici, inda ya kamata ka tashi ka yi ihu duniya ta gani, ka nuna duniya, sai inda bai kamata ba. Wai sai gashi zunzurutun daƙiƙanci da jahilci, wai ɗan Maiduguri ne yake ɗaga bana wai a sake wani mutum guda ɗaya saboda an kama shi ɗan Kano. Kai da ga masifa a cikin gidanka, har yanzu yaranka, danginka, yan uwanka ake bi ake yankawa a jejin ku, ko kwana 10 ba a yi ba, baka fito ka daga tuta akan cewa a dage me yasa ake yi sama da shekara 15 ba ko kuma sama da shekara kaza, wanda kai kanka baka isa ka yi tafiya cikin wani jeji ba a yankin Maiduguri, baka isa ba. Wai yanzu wa'annan wai su ne yan gwagwarmaya, wa'annan wai su ne yan gwagwarmaya, wa'annan wai su ne wai za su fito su nuna duniya cewa ga halin abin da yake tafiya. Allah wadaranku wallahi. Idan yan Kano sun yi, ba za mu ga laifinsu ba, saboda Kano babu ta'addanci, babu kidnapping, babu yan Boko Haram. Za su iya yi wannan akan mutum ɗayansu. Saboda me? Saboda suna da kishin kansu, suna da kishin al'ummarsu, suna da kishin ƙasarsu. Mutum ɗaya za su iya yin zanga-zanga na ba ga laifinsu ba. Amma a matsayinka na ɗan Maiduguri, kai da har yanzu baka wuce a maka yankan rago ba, baka wuce a kama ka a harbe ka ba, ka fito ka yi zanga-zanga akan wani mutum ɗaya, ga abin da yake damun ka, ko kwana 10 ba a yi ba, ko kwana 10. Ni na kawo bidiyon yadda aka kama su, ana musu tambaya da yaren Kanuri, haka aka musu yanka sama da mutum 30 banda wanda aka kashe, amma babu wanda ya fito yi magana, wai sai akan wani mutum ɗaya. Kuma haka aka zo aka yi na Zamfaran nan, shi ma da akwai uwarka da akwai kanwarka a ciki, da ba za ka zo ka ɗaga wannan ba, wanda kai kanka ka riga ka san cewa inda aka ajiye su akwai sauro, akwai maciji, akwai waye, za a iya kashe su, za a iya harbe su nan take. Amma duk cikin su ba wanda ya taɓa fitowa ya yi zanga-zanga akan wannan. Wai mu 'yan arewa me yake damun mu ne? Wai muna da hankali? Sai dan an kama mutum ɗaya an kai shi wata kotu a Abuja ne ko a ina, wanda duk tsiya dai ba za a kashe shi ba, duk tsiya, duk tsiya ba za a kashe shi ba, kuma duk tsiya dai na san ba zai shiga masifar akan waɗanda suke ciki ba na Maiduguri ko kuma na Zamfara. Wallahi rabin rabin ta ba zai shiga ba. Amma kun zo kun cika mana media, ku yi abin da ya kamata a ceto ga baki ɗaya a faɗa, amma kun ki. Sai abin da bai gama ga abin da kuke gani a zahiri, wanda zai iya samun ka yanzu, zai iya samun ɗan uwanka yanzu, wanda na Sultan ɗin nan a yau gwamnatin Kano idan ta ga dama ta shiga, wallahi za ta fito da shi. Iya gwamnatin Kano kawai, ba sai ma kai ka fito ka sha wahalar daga tuta, ka sha wahalar daga samun ba, ka isa ba wallahi. Ya kamata mu zama 'yan gwagwarmaya ba masu son zuciya ba. Ya kamata mu zama 'yan gwagwarmaya masu mugun tunani, ba wai ba su banzan tunani ba irin daƙiƙai irin namu na Maiduguri, wasu daga cikinsu.